Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A cikin shirinmu na yau na zo muku da wata sabuwar sanarwa wanda manyan-manyan bankuna sun ka ba duk wani mai amfani da wato account na banki ya kamata ya san da wannan sanarwa sannan kuma ya yi amfani da ita. Amma kafin mu gabatar da wannan sanarwa, idan ya kasance wani farkon zuwan kan shata mai albarka kuma ga kana biyon shata mai albarka, ka manta baka na ma'alar subscribe ba, muna roƙon ka haƙuri ka taimaka ka danna ma'alar subscribe, kana kan na sanarwa domin samun sabbin shirye kan lokaci. Mun gode. Kamar yadda kun ka sani dai, suna na Nuhu Shehu Kajiji. Idan ban manta ba, a bidiyon mu na gabata na gabatar muku da wata sanarwa inda ma'aikatan banki, ko kuma in ce banki, suke umartar duk wani mai amfani da account ɗin shi na banki ko kuma mai amfani da wayar Android a duk lokacin da wato yake da ya daina buɗe wifi ɗin shi ko kuma ya daina buɗe hotspot ɗin shi a cikin mutane kuma ba tare da ya samu wannan hotspot nashi security code ba, saboda hakan zai iya samun matsala a mai hakan cikin wato account shi na banki. Haka zalika kuma a yau sun ba da wata sabon sanarwa inda suke gargaɗi akan cewa duk wani mai amfani da account na banki ko kuma duk wani mai amfani da Android ko kuma mai amfani da application na banki, to ya daina amfani da wifi ɗin da a public, wato ya daina amfani da wifi a public a wanda mutane ke amfani da shi. Misali, za ka ga wasu sun tafi cafe ko kuma wata masana'anta inda ake amfani da wifi wanda duk mutane suna amfani da shi. A yawan lokaci sai ga mutum ya nemi a bashi wannan password ɗin wannan hotspot ko kuma wifi domin ya yi connecting, wato shiga cikin application ɗin shi na banki. To suna gargaɗi akan cewa mu daina yin amfani da wifi ɗin public wurin shiga wato na application ɗinmu na banki domin yin hidimar abin da ya shafi account ɗinmu na banki, matuƙar dai ba mu son a yi muna hacking a account ɗinmu na banki.
Kamar yadda kuka ga sun rubuta a halin yanzu, "Do not access your bank mobile application using public Wi-Fi."
Amma ba su hana ka yin amfani da wannan wato wifi wurin hidimar abin da ya shafi harkar rayuwar wayarka da kuma harkar yau da kullum abin da ya shafi harkar. Amma kada ka yi amfani da wannan a wifi ko kuma data to wifi na ganin cewa ka buɗe application ɗinka na banki wato kai tsaye. A hakan gaskiya za ka iya samun matsala a samu bayananka ta wannan wifi ko kuma ta wannan connecting da kai. Za a iya samun bayananka a yi maka hacking ɗin wato wannan application naka, a samu damar yaudararka ko kuma ci amanarka ba tare da an sha ta wahala ba, sannan kuma ba tare da sanin ka ba. Don haka ya kamata mu kiyaye. Idan kunne ya jiya, gangar jiki ta tsira. Kada ka mance da ka yi haƙuri ka taimaka ka share ɗin wannan bidiyo, sannan ka liking. Wannan shine zai sa wasu su gani su ma su amfana. Na gode kulawa ku daga naku Nuhu Shehu Kajiji ke yi muku fatan alkhairi.